أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da abin da ya shafi lafiyar jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntube mu daga ƙarfe 11 da rabi na safe zuwa 4 da rabi na yamma a lambar mu ta MTN. Waɗanda kuma suke buƙatar magani, su ma za su yi mana text message a wannan lamba, za mu biyo mu ce su kira insha Allah. Ɗaya lamba ana iya tuntuɓar mutum daga ƙarfe 9 na safe har 9 na dare. Allah shi datar da mu. Kamar yadda muke bayani kullum, bukatu suna ƙara yawa, bincike na ƙara. Allah saka ma malamai da alkhairi wanda mu suke ba mu karatuttuka na ilimi na magani, wanda mu kuma muke tsakurowa mu zo mu gaya muku domin ku aikata a samu waraka. Muna roƙon Allah da su da ku da mu, Allah ya sa mu a cikin ladan, Allah ya yafe mana kuma ya warkar da mu, ya ba mu lafiya. Kamar yadda tambaya koyaushe aka yi tambayoyi akan wata lalura, to mukan yi natsu mu zauna mu ga abin da ya kamata da kuma abin da malamai suka ce, masana likitoci manya wanda suka shafi harkar itatuwa da tsirrai da ganyayyaki, sai mu kuma mu zo mu gaya muku. Abin da ya shafi ciwon ɗan kankare, ciwon yatsa, wasu ce mishi ɗan kankare, wasu ce ɗan banza, wanda yake fitowa a gefen hannu sanadiyar wani abu, ko kuma haka nan kaga hannu ya kumbura, kaga mutum ya ɗauki layi yana tafi ya ɗora hannu a sama yana wayo wayo. Akwai wanda ma muka samu labari da abin ya ishe shi ya sa gatari ya sare hannun saboda tsananin bala'in ciwo da yake mishi. To wannan dai ciwo wanda aka sani ɗan kankare, mun ba da fa'idarsa kwanaki. To tambaya da kuma ƙara samun mutane da ake yi akan wannan channel mai albarka, wanda baƙi ne, kullum baƙi ake ƙara samu. Abin da za a samu shine za a samu garin lalle, lalle wanda mata suke ƙunshi da shi. To sai a samu ganyen busasshe a daka ya zama gari. To in an daka shi ya zama gari, sai a ɗebo shi kamar daidai yadda za a iya kwaɓawa, sai a samu ruwa kaɗan sai a ɗan kwaɓa shi. Bacin an kwaɓa shi, sai a ɗebo man zaitun, man zaitun, olive oil, sai a zuba a cikin wannan lallen a kwakwaɓa, a kwakwaɓa. To an kwaɓa shi sai a samu, sai bacin an kwaɓa shi sai a karanta a Falaki da Nasi, Falaki da Nasi a tofa a ciki, sai a karanta Ayatul Kursiyu a tofa, sai a cakuɗa. In an cakuɗa, shi ma hannun kafin a ƙunsa sai a karanta Ayatul Kursiyu kafa bakwai a tofa a ɗan yatsa. To sai a ɗauko wannan lalle sai a ƙunsa wannan hannu ɗin. Insha Allahu rabbi, ƙunshi da farko kawai, in mai motsewa ne zai motsi, kuma ruwa zai ya fashe yana ta jan ruwa bai yi ba, zai yi a samu lafiya. Ina fatan za a gwada garin lalle da man zaitun, sai a haɗa su a kwaɓa su, sai a karanta Falaki da Nasu da Ayatul Kursiyu. Shi kuma hannun da lalura take sai a karanta Ayatul Kursiyu kafa bakwai a hannu, sai a ebo sai a kwaɓa, sai a ƙunsa hannu. Bi iznillahi rabbi ka gwada. Idan ka gwada ka ga yayi, maza maza ka sanar da al'umma annabi su ma su gwada. Kar manta da subscribe da sharing da comment. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.